Da ta yiwuwa basira su ta tamu. Yan uwana yan majalisa, aka wayi gari hatta da kiran da muka yi na askara wannan da za a wa training, muka ce a dawo da bill ɗin nan, musan menene matsayin mutanen nan, menene tanadin da aka yi musu na ƙila in mutum ya rasa rayuwa ta me za a ba iyali ne, ko kuma idan mutum ya jikita menene ne za a ɗauka a yi mashi. Yan uwana yan majalisa, aka zo aka yi training ɗin mutanen gaba su ga ƙarya, aka to aka yi training nasu, aka so aka sake su.
To jama'a, Assalamu alaikum. Kuna jin me wannan mutumin yake bayani akai? Wallahi bari ku ji jama'a. 'Yan jihar Zamfara, kawai mu ci gaba da addu'a. Saboda inda ba mu da kaifin hankali da tunani da ilimi da sanin me duniya ta sa gaba, wallahi da ire-iren waɗannan gurɓatattun mutanen da ba su san darajar jihar Zamfara ba, wallahi tallahi sai sun rikita mana tunani. Yanzu wannan ɗan majalisa ne wanda zaɓar shi aka yi a yankin shi, wanda mun tabbatar da wallahi tallahi wannan bai da kwalitin da yankin shi za su zaɓe shi. Ya shiga cikin guguwa zaɓe ce, shi ma aka zaɓe shi. Guguwa ya shiga ta mutane masu daraja, mutane masu kima, mutane waɗanda suka san darajar jiha. Har ya zamana an zaɓe shi, shi ma ya tsintsi shi a cikin tsawon jerin sunayen 'yan majalisar jihar Zamfara. Amma ku duba yadda yake magana. Mutu tunda wallahi ni ban ma san shi ba. Tunda aka yi zaɓen jihar Zamfara, tunda 'yan bindiga suka ke kashe mutane, ai ɗan jiha ne, ko bai zama ɗan majalisa ba a baya, yana da haƙƙin da zai fito ya jajanta ya kuma yi alhini akan tashin hankalin da talakawan jihar Zamfara suke ciki. Dan Allah, kun taɓa ganin fuskar shi? Ya zo ya zama ɗan majalisa, haƙƙi ya rataya a wuya ne shi ma ka'in da na'in da ajihun shi da lokacin shi da duk komi nashi a yi wa talakawa aiki. Kun taɓa ganin lokacin da ya taɓa fitowa? Tun da ya zama ɗan majalisa ban taɓa ganin shi a yankin shi ba ya je ya ɗauki wani abu na tallafi wa talakawa waɗanda suka ko matan da suka rasa mazajensu ko waɗanda suka rasa 'ya'yansu ko waɗanda suka rasa iyayensu. Ban taɓa ganin ya ɗauki wani tallafi ko wani taimako ya kai wani yanki nashi ba. Sannan wannan mutumin kwata-kwata bai taɓa fito. Ai gwamnati ta ɗauki matakai da yawa. So nawa aka fito da result na cewa an kashe barayi da yawa? A matsayin shi na ɗan majalisa wanda da shi gwamnati ke aiki, kun taɓa ganin ya fito ya nuna irin ƙarin ƙwarin gwiwa ga gwamnati ko jinjina ko kuma irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi? Amma saboda ya mai da mu dabbobi, ba mu san me muke yi ba. Wai shine kuma zai fitowa yana challenge ɗin gwamnati a yanzu, tunda har gwamnati bata ba su haɗin kai wurin ɗaukan maƙudan kuɗaɗe suna ba su na talakawa ba. To bari ku ji wannan mutum. Saboda haka ina ba yankin shi shawara, wallahi tallahi in zaɓe ya zo ku kada shi, kar ku zaɓe shi don ba masoyin talakawa ba ne. Don in masoyin talakawa ne, za mu ga ya fito lokacin da aka yi abun bajinta, abun taka rawar gani, ya fito ya yi jinjina, ya kuma fito. Yanzu yankin ka da ake samun matsala, ka taɓa zuwa ka musu jaje? Ba mu taɓa ganin ka gidan wani ka musu jaje ko ka ba su tallafi ko ka taimake su ba. Wani aiki kan ma yankin naka? To yanki ne, ku farka ku gano ba masoyan ku ba ne. Wallahi ka ku ƙara zaɓen shi. Yana daga cikin gurɓatattu masu son zuciya waɗanda ba talakawa ba ne a gaban su, waɗanda burin su kawai su zo su hargitsa lissafin gwamnati, su hana komai ya daidaita yadda ake so. To mu alhamdulillah, wallahi mun gode wa gwamnati, kuma muna jin daɗi, muna farin ciki da aikin da gwamnati ke yi. Kuma alhamdulillah talakawa da gajiyayyu da ƙauyawa sun tabbatar da matakan da gwamnati ke ɗauka, wallahi tallahi matakai ne masu kyau, kuma matakai ne da in Allah da za a kawo ƙarshe. Yanzu ku duba don Allah, ku saurara ku ji, ku duba. To don girman Allah ku diba wata yaudara. Wallahi yau kai koma ta haƙe da ita ta fashe ma da irin wannan kukan, wallahi ga sai yaudara ce. Balantana mutum ƙato gardi irin wannan wai yana bayani, kana jin kukan ka san ƙirƙirar shi aka yi, wallahi ba kuka ba ne na tausayi. To saboda haka waras da irin ku Zamfarawa, ƙauye da birni da karkara ko ina an waye, talakawa sun san me suke, ba jahilai ba ne. Saboda haka wallahi tallahi duk wanda ya yi da kyau zai ga da kyau, wanda ya yi ba kyau zai gani a ƙwaryar shansa.
Akwai 27 ai. Wani yanzu ka je yankinka ka tara 'yan tsiraru ka ce kana wannan alhinin, wallahi sai sun baka bala'in kashi. Saboda haka boren talakawa ma ya ishe ku. Duk wani boren kunya da za ku zuwa kuna yi, wallahi tallahi.